Ni na ɗauki siyasa hanya ce da na ɗauke ta da zan yi in nemi aljanna, hanya ce da zan taimaki al'umma, hanya ce da zan nemi suna a duniya, hanya ce da zan yi wani abu da zan kafa tarihi na taimakon matasa, taimakon al'umma. So ban taɓa ɗaukan siyasa wani abu da zan zo in zagi wancan ko in ciwo wancan mutunci ba. To magana ta gaskiya shine, kamar yadda na faɗa maka, ni profession ɗina shine pilot. Piloting, amma za ka ga cewa Allah yakan baka al'umma, Allah yakan baka jama'a, ba don kuma sai wata ɗabi'a da kake da shi na kyautatawa matasa, na kyautata ma wanda kake tare da su, na kyautata ma mutanen da suke neman taimako. To sai na ga cewa gaskiya ma ba tuƙin jirgi ne ya cancanta da ni ba. Ya kamata na shiga siyasa domin na taimakawa al'umma, domin na yi wa addini na hidima. Abin da ya jawo hankali na na karkata ga harkar siyasa kenan.
Eh, da me ka fara a lokacin?
Ai na fara da support groups. Na yi creating support group don kafin wannan lokacin ma Atiku muka fara ba wa gudunmawa, sai muka ga cewa ba sa practicing internal democracy. So sai muka canja.
Kenan ka soma ne da jam'iyyar PDP?
Mun fara da jam'iyyar PDP sosai. Akwai, ai muna tare da Kin Indara, mukan haɗu sosai a program da sauransu, wanda bayan na fice ne, ko ya riga ni ko na riga shi, sai muka je muka haɗe a can inda muka san cewa nan za a yi wa al'umma hidima, kuma mun san cewa da yardar Allah wannan jam'iyya ta APC za ta kawo canjin da ba a tunani in aka yi haƙuri.
To daga nan fa?
So daga nan ake ta fafatawa, kamar yadda na faɗa maka, ba ma tsayawa, ba ma bacci, da yardar Allah sai mun ga cewa mun fidda al'umma, mun fidda jama'ar mu da suke sa rai a kanmu, suke ganin cewa mu wakilai ne a gare su. Sun san cewa insha Allah za mu je mu fafutuka mu ga cewa dukkan wani abu su ma an tafi da su.
So watakila wani ya ce, a wani nasarori ne ka cimma duk da wannan fafutuka da kai?
Recently a nan garin Abuja an bani award, wanda award ɗin nan ya nuna cewa an karrama ne, kuma is a recognition cewa ɗaya daga cikin support group da ke Kano ya ba da gudunmawa ta musamman kuma ya yi ƙoƙari a wannan gwamnati da aka kafa. An kira ni kuma an karrama ni. APC Youth Stakeholders sun bani award, sun karrama ni. To kaga wannan ma mataki ne na recognition insha Allah. Kuma ita gwamnati yanzu aka fara ta, ba a gaggawa, za a je duk inda ba a tunani da yardar Allah.
Amma Malam Abba, a baya bayan nan wasu na ganin kamar jam'iyyar taku ta kwaye wa matasa baya, duba da abin da ya faru da fitacciyar matashiyar nan Maryam Shetty, na jin sunanta da kuma zare shi a ciki. Baka ganin ku an yi kuma ba a sare muku gwiwa ba?
Wato ita rayuwa an ka fahimce ta za ka zauna lafiya. Shi komai muƙaddari ne na Ubangiji. Ba zai yi a ce muna siyasa ba ma sa Allah a ranmu ba. Duk abin da zai faru turan gini turan zane. Allah shi ke kaddaro, shi ke bada mulki, shi ke kwacewa. In ka sa wannan a ranka za ka zauna lafiya. Kuma akwai cancanta da rabo kuma.
Wasu na cewa wai kamar duk cika bakin da jam'iyyar ku ta yi na cewa za ku yi tafi da matasa, an zo amma kunshin ministocin ma tun daga nan kamar kuna nuna cewa kun ba matasa takardar sallama domin ba su ne suke da rinjaye ba.
Wato idan ka tsaya ka duba harkar gwamnati, kuma in ka duba gari kamar Kano, gari ne babban gari da ake kallon shi sosai. Ana duba cancanta, ana duba ƙwarewa, ana duba wanda zai iya. In ka ce matasa, ai yanzu ba a zo an fara layin SA ba, a zo parastatal ba. Minista abu ne mai girma. Minista abu ne da zaka zo ka wakilci garinka. Mu muna da tabbaci cewa mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai tafi da matasa da yardar Allah.
To watakila Abba, mai da kai baya, siyasar ku, wasu na cewa ku wai da kuka samu dama kamar kun liƙe a Abuja, wani lokacin kun kau da kai gabarin Kano. Shin kai ka tallafo ka haɗe Kano da Abuja ne, ka daidaita su, ko ya kake yi domin magance
Ai da za ka duba shafi na, I think last month Muna Abuja. Abuja gari ne wanda za ka zo ka yi ƙulle-ƙullen da za ka yi, kuma kamar nan ne cibiya. Kuma tun kafin siyasa, ka gani ina da gida a Abuja, ina zama a Abuja, amma ba na manta grassroots, ina da gida a Kano. Recently, saboda halin da jama'a suke ciki da raɗaɗin da aka shiga na cire wannan tallafi da aka yi, mutane ana shan wahala. Mun fito, kuma ba wai fitowa muka yi a social media ba, mun zo mun zauna da grassroots. Ina da bidiyon wanda in ka duba peji na za ka gan shi. Mun je mun zauna da grassroots, mun faɗa musu menene subsidy nan ma. Al'umma da yawa ba su san menene subsidy nan ba, balle su san amfanin cire subsidy. Mun zo mun wayarwa da mutane kai, mun kirawo professors, doctors da suke da ilimi wanda suke san menene illar subsidy ɗin nan. Sun faɗa al'umma cewa subsidy nan wani abu ne wanda wasu 'yan tsiraran al'umma suke amfana da shi, wanda kuma kuɗin nan da ake tarawa maƙudai ake biyan wasu 'yan kasuwan mai, in aka yi amfani da shi wajen harkar noma, ilimi da sauransu, ina tunanin za a ƙasa za ta ci gaba. Kuma ƙasa za a yi ƙoƙari ƙasa a samu refineries, ba sai an fita da mai an tace shi ba, za a dinga yi a nan, so komai zai zo mana da sauƙi. Mun fito mun faɗa wa grassroots.
Kenan Kar wani ya ce bayan kun tallata wa talakawa cewa su fito su zaɓi jam'iyyar APC, kuma bayan sun zaɓe ta an fara da kamar matse musu wuya ta hanyar zara tallafin man fetur, kun fito kuma kun ci gaba da kamar yadda kuka yi shekara 8 a gwamnatin ku da ta shuɗe.
Yau wato Yau wato kaga dole ka zo ka faɗa, ka fito ka faɗa wa mutane bayani. Okay, kai convincing mutane suka baka ƙuri'u. So wani abu ya faru a kowane yanayi na daɗi da na rashin daɗi, ya kamata ka kasance da grassroots, ka kasance da mutanen da suke dangwale, wanda mutanen nan su za ka ƙara nema. To shi yasa kaga cewa mu siyasar mu da muke yi ba ta mugunta ba ce. Siyasar mu da muke yi siyasa ce wanda da yardar Allah dole waɗanda muke tare da su su amfana, waɗanda ma bamu sani ba za su amfana. Su dole mu fito mu dinga faɗa wa al'umma ga halin da ake ciki na daɗi ko na rashin shi.
To amma shi wannan tallafi da kuke magana a kansa, wani zai ce da amma da ana cewa wasu tsiraru ne suke amfana, kamar yanzu an yi wahalin kowa ya fito, wai talakawa suna jin su ma fa ashe dama suna amfana kafin a cire din.
Eh to ai kaga yanzu aka ce misali ana shan mai a Najeriya, let's say 60 million lita, miliyan 60 a rana. Kaga 'yan man nan suna loda kamar lita miliyan 100, sai kaga an fita da ragowar. Daɗin da ɗan talaka yake sha shine gwamnati tana biya mishi wannan kuɗin, shi yasa mai yake arha. To kaga yanzu mai an cire wannan kuɗin da gwamnati take biyan 'yan kasuwa, dole mai yayi tsada. To wannan kuɗin da ake tarawa ai ya fi a ce za a zo yau a ce an ƙara wa salarin ma'aikata. Na farko kenan. Na biyu kuma an samu hanya mai kyau, an sami ingantaccen lafiya a asibiti, an samu refinery su fara aiki, sai kaga an zo an fara competition, mai sai ya sauko ya ƙasa. So ni a wannan yanayin gaskiya shi yasa kaga mun fito muna ba wa al'ummar Najeriya haƙuri. Mu muka ce su zaɓi mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu, mun san kuma cewa da yardar Allah alheri ne a gare su. Dole mu ci gaba da rarrashin mutane har kuma ya sauƙi. Shi daman abu da aka ce an daɗe ana ciwo ne da in ka kare, in aka zo za a gyara, ko kuma an gyara bai gyaru ba za a ƙara gyarawa, dole a sha wahala. Dole sai ka yi haƙuri, a hankali a hankali zai healing.
Amma kana ganin talakawa za su gamsu da waɗannan bayanan da ku ganin cewa kun shafe shekara 8 kuna yi musu tallan da roman bakan cewa za a sha jarmiya kuma ba a sha ba?
Wato Malam Sharfa, uwa ɗaya tana haifan ƴaƴa, uwa ɗaya tana haifan ƴaƴa biyu, kowanne ya zo da nashi salon rayuwar da nashi ɗabi'ar.
Eh. To amma duk wannan ɗawainiya da kake yi, wasu ne ke ɗaukar nauyinka ko kuma su 'yan jam'iyyar APC ɗin ne ke abun nan, ko kuma kai ne dai kishi yasa kake yi?
Wato na farko dai matashi ne mai kishin ƙasa. Na biyu, tun kafin na shiga harkar siyasa nakan taimaka al'umma da ajuhuna. Duk abin da kaga ina yi, wallahi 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 Allah ɗaya ne. Babu wani wanda zan iya zuwa in zauna da shi in ce ba ni 1,000. Babu wanda zan je in ce yi kaza. Na farko ina sai da kaina. Na biyu, da yardar Ubangiji Mun san za mu yi nisa, za mu je inda ba a tunani, saboda mu kishinmu matasa, kishinmu al'umma. Babu wani wanda yake ɗaukan nauyin duk wasu program da nake yi. Ni da ka gani, ni nake ɗaukan nauyin duk wani program da nake yi.
Na'am. A Kano su waye abokan siyasarka?
Ai abokan siyasa na ga yanzu haka ma kana tare da abokanan siyasa na, ya ga dan baba, ga wancan bawan Allah da ya baro inda ya ga cewa ba za a yi wa al'umma adalci ba, shi ma tunda Malam Kin shi ma yana da kishin matasa kuma yana ƙoƙari, ga mutane da dama dai, saboda ni kowa na wani, ni na jama'a ne. Na fara lissafo ma ai ina jin zan cinye lokacin da maybe kana da wani program da zaka yi da wani da sauransu, amma ina da al'umma sosai, alhamdulillah.
Na'am. To a ƙarshe, wace shawara za ka ba wa matasanmu da suke tasowa a fage na siyasa?
Ya matasa, gaskiya shawarar da zan ba wa matasa da suke tasowa shine kar ka ɗauki siyasar cin mutunci, kada ka ɗauki siyasar zagi, kada ka ɗauki siyasar sai ka ɓata wani zaka zo ka gyara kanka. Zan baka misali da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan ka tsaya ka kalli, abokanai ne for long time, sun yi aiki tare kuma sun yi nasara tare. Yau idan ka ce dan kana ƙarƙashin Kwankwaso za ka soki Ganduje, ka ci mishi mutunci, watakila wannan cin mutuncin da kake yi ma ba lalle shi wanda kake bi ba ya sani. Haka zalika in kana ƙarƙashin Ganduje, bai kamata a ce ka taso kana ciwo Kwankwaso mutunci ba. Bayan Allah nan su ba abin da Allah bai musu ba. Mu muke tasowa, kuma in ka duba shekarunsu ba lalle ba ne kowanne a cikinsu ya ƙara maimaita shekarar da ya a baya. To kaga a matsayin mu na matasa ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, ya kasance muna yin siyasa mai tsafta, ba siyasar zagi ba, ba siyasar cin mutunci ba, siyasar ya za a yi in shiga in fita idan gwamnati tana wani program in taimaki al'umma, ya za a yi gwamnati tana wani abu grassroots da ba za su iya zuwa ba, ni in shiga in fita in ga ya zan yi in tallafe su don su san cewa ni ɗin nan na taimake su, saboda gaba ni ma na zame musu jagora. Wannan ina tunanin ita ce shawarar da zan ba wa matasan Najeriya, more especially matasan Arewa wanda suke da siyasar cin mutunci, siyasar zagi, siyasar bambaɗanci. Ya kamata ka kasance kana da ɗa'a a dukkan wani lamari da kake. Ni na ɗauki siyasa hanya ce da na ɗauke ta da zan yi in nemi aljanna, hanya ce da zan taimaki al'umma, hanya ce da zan nemi suna a duniya, hanya ce da zan yi wani abu da zan kafa tarihi na taimakon matasa, taimakon al'umma. So ban taɓa ɗaukan siyasa wani abu da zan zo in zagi wancan ko in ciwo wancan mutunci ba. Shine shawarar da zan ba wa matasanmu, da in ka ɗauki wannan step ɗin, to gaskiya ina tunanin za a zauna lafiya kuma za a samu ci gaba a cikin al'ummar matasa.